Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Fuad ya bar garin Surmaila, inda suka yi sallama ta dawo gida cike da kewar mijinta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ni kuwa ina tsakar gida a zaune, na nuna iya sarkar da ya bani, ina faɗa mata alherin da ya wa 'yan uwana. Iya ta ce, "Madalla, ke kam kin yi dace." Tunaninsa na nuna ina kewarsa, kayansa da ya saka a garin ya basu su na ɗauko zan wanke in goge musu. Iya ta ce, "Mayar da kayan nan, tattabara sarkin aure, yamma ta yi, idan kika wanke aka yi ruwa fa, ki bari gobe da safe kya yi. Haba, wannan wace kalatar miji ce haka? Wato kina wanke masa kaya kina tunanin shi ko? Wai Rumaila, ke ce haka kika yi zurfi a soyayya?" Dariya ne tare da rufe fuskata da tafukan hannayena. Na ce, "Kai iya." Iya ta ce, "Kya ji da shi, mu menene ba mu sani ba, me za a ɓoye mana?" Iya ta ce, "Wai Rumaila mai tallan awara ‘'yata ita ce ta samo miji na gari. Ga kuɗi, ga kyau, ga soyayya. Ni kam sai dai na gode wa Allah, 'yar gidan ɗan Daudu an rubuta soyayya." Dariya na dinga yi ina rufe fuskata, na tashi na gudu ɗakina na kwanta ina shakar kamshinsa da ya makale a ɗakina. Yana sauka a airport ya kira ni ya ce gashi a airport. Haka yana ƙarasa a gida wajen Umma ya ce gashi a gida. Na ce alhamdulillahi. Zuwa dare zan kira ki. Da daddare kuwa mun daɗe muna zuba soyayya a waya. Na tashi na koma ɗakin iya na kwanta a gadonta. A bayanta muka yi bacci tare. Cikin dare na manta iya ce ba Fuad ba, cikin magagin bacci na rungume iya ta baya. Na ɗauki ƙafa ɗaya na ɗora a ruwan cikinta. Na tuge wa iya ɗan kwali. Ina taɓo gashinta. Na ce, "Baby, baby, baka yi bacci ba?" Firgita iya ta yi ta farka. Tana farkawa kuwa lokacin na kai hannuna kunnenta. Sai mulmula kunnenta nake yi, na haɗe da ɗan kunnen. Na kai bakina a nufina na ciji kunnen Fuad saboda ya farka daga baccin. Ashe ban sani ba kunnen iya ne wanda ya kwana biyu a duniya wajen ya saki saboda saka ɗan kunne. Na mulmula wajen tare da kai bakina na gatsa. Iya hannuna ta janye ta jawo ɗan kwalinta da na tuge mata. Ta nannaɗe shi sai da ya koma kamar igiya, sannan ta kunna torchlight. Ta dage iya ƙarfinta ta dinga tsula mun. Da ke cikin magagin bacci nake, a tsorace na farka tare da direwa a ƙasa na fada a ƙasa. Iya ta ce, "Ni za ki gaya kwana da miji? Ni za ki gaya soyayyar miji? Kin san haka za ki yi kika ƙi bin sa ku tafi, fitsararriyar banza," har da mulmula min kunne. E iska, saura kaɗan ki haɗa da ɗan kunne ki farɗe min kunne ya tsarge guda biyu. Da kin tsarge min kunne wallahi da sai kin kai ni asibiti an ɗinke min. Sai lokacin na tuna ma ni tare muke da iya. Waya ta ce ta yi ƙara, alamar kira ne. Na san kuma Fuad ne. Iya ta ce, "Ga babban fitsararren nan ya kira ki, sai ki ɗauki wayar. Sai ki ɗauki wayar ki ki bar min ɗaki na. Na san abin da zai ce miki." Iya ta gwada muryar Fuad daga dara da iya yi. Zai ce na kasa bacci ne. Shi yana ce miki baby, ke kina ce masa baby. To wajen ubanku me hakan yake nufi ne? Ya abin yake ne? Wa za a bar wa baby ɗin ne? Ai sai a zaɓi mutum ɗaya mana, ko shi ya karɓi bebin ko ke. Sai ku samo wa ɗaya wani sunan daban. Amma ke kina ce mashi baby, shi yana cewa baby. Ni fa ban gane muku ba. ‘'Yan bebin bantan uba, tashi ki bar min ɗaki. Iya fa ta fantalo min wayata. Dariya ne na ce, "Iya, can ɗakin ni ɗaya zan koma? Kamar mayya?" Iya ta ce, "Ai mayya ce, dama ai mayyar mijinta ce. Allah idan baki fita ba, gobe tuwon masara zan yi a gidan nan tun safe har dare, shi zaki ta ci." Iya ta san bana son cin tuwon masara sai dole. Dole na fita a ɗakin iya, na je na koma ɗaya ɗakin. Haka nan muka sha soyayyar mu da Fuad har na bashi labarin abin da na yi wa iya, yayi ta dariya. Washe gari da safe bayan mun karya, wankin Fuad na kwaso da nawa zan wanke. Iya tana zaune tana gyara wake ta ce, "Ina ganin bambanci, in haifi mutum amma wani bare ya fi ni." Na ce, "To iya, ke ma kawo naki wankin." "A'a, ki yi naku. Ni na dama kala ɗaya ne, zan wanke abina."
Ni ina da matsayin da za a haɗa wanki na da namiji ne? Baki na buɗe na ce, kai iya. Dariya ce ta ce, ke tsokanar ki nake yi, wanke abinki, amma an jima da yamma ya kamata ki shiga gidan kawunki ki dubo matarsa. Jiya ruwan miya ya zubo mata a hannu ta ƙone da yawa. Kin san kawun naki sarkin ƙorafi ne. To amma bari na tambayi Fuad ɗin, idan ya bar ni sai na je. Iya ta ce, a yau ba za a ce baby ɗin ba, ko kunyar ta motsa ne yau? In dai dan ta ni ce ki ce baby ɗinki, babu ruwana, ai ana so a dinga ɓoye sunan miji. Na ce iya aike ce, idan an ce sai ki ce a, idan ba ce ba sai nan ma ki yi ƙorafi. Wanki na na fara ina ta faman yi. Iya ta ce kayan ɗan gwal sai an ƙarar da sabulan gidan nan da omo duk akan kayansa. Tun da suke bulbula musu kumfa, kin yi saɓi ya fi sau 5, ki yi da sabulu ki koma da omo. Murmushi kawai na yi ina jin iya har na gama na shanya. Na ce iya, za ki yi amfani da itace? Iya ta ce i. Na ce to ba zan shanya ba saboda kar hayaƙi ya kama su. Iya dama tana sani ta ce i saboda ta ji me zan ce. Kai kawai ta jinjina. Ta ce wai ni kam Rumaila ko a birni makarantar kula da miji kika shiga ne? Ni ma na siyo littafi na zo ɗaukan darasi. Dariya iya ta bani, na ce iya a wajen ki na koya. A'a, ai ni duk inda na je Allah ya gani ban yi biyayya ba. Ina so na yi amma na kasa tirsasa kaina. Shi yasa na ɗan fasa yin aure sai zuciyata ta ɗan shakata. Na gaji da ƙaunar mazaje daban-daban. Ƙarshe kuma ba zan zauna ba. Ƙauna ta mutane maza da yawa ta sa zuciyata ta cunkushe da gosulo. Ta wannan ta shiga ta fita, ta wancan ta shiga ta fita. Yanzu sai na yi shara a zuciyata tas, zan share ta na saka mutum ɗaya na ƙarshe sai na rufe ta ruf. Iya waye na ƙarshe yanzu nan gaba kina sa rai zaki sake wani auren? Iya ta ce ƙwarai kuwa insha Allahu da aure zan koma ga mahalicci na. Na ce to iya waye? Mai tsautsayi wanda Allah ya kawo zai sha wahalar iya, cewar iya. Na ce dan Allah iya mu tafi da ke birni ki hakura da aure auren nan. Iya ta ce ai birni kam zan je insha Allah, amma ba zan zauna ba sai dai na zo da yawo na ga ɗakin mijinki da danginsa na dawo. In Allah ya yarda ba wanda zai ce yana son ki ma. Allah ya bani farin jini sai ki hana? Iya ta furta. Fushi ne ban sake magana ba har suka bushe, na goge masa kayan tare da nawa na killace su. Sannan na kirawo shi a waya. Fuad duk da cewa bana gidansa a can yake kwana. Sai ya tashi da safe yake zuwa gidan Umma, a can yake cin abinci. Kuma ko a ofis ma Umma ce take kai mishi abinci. 5 ya dawo da gidansu, direba ya maida shi ya ci uwar wanka. Cikin ƙananan kaya yake, ya rataye kwarɗin a kafaɗarsa yana tafe yana latsa waya. Masu aiki sai gaisuwa suke kwasa yana gadararsa. Nina ce ta fito za ta fita a motarta, sannu da zuwa yaya ta furta. Hannu kawai ya ɗaga mata ya wuce sashin momi ya gaida ta. Munafukar da fara'a ta amsa tana tarairayarsa har da kawo mishi abinci. Yana ci a dining ta ce ni ko Fuad wai ina matarka ne? Fuad ya fada da fara'a sai ce ta je ganin gida, jibi ma nake so na je na ɗauko ta. Momi ta ce ka yi mata waya mana ta dawo, ai ba yarinya ba ce da za ta ɓace. No, da kaina zan je, bana so tana hanya hankali na ya rabu gida biyu. Za ta dawo lafiya ko a'a? Idan ina kusa da ita yafi. Momi baki ta taɓe ta ce tunda ita ba ta da cikakkiyar lafiya. Aljanu sun shafe ta, ga ta kalar cuta. Ga wata 'yar ƙawa ta yi sura nan ka aura mana. Inda kake matashi a haka kana buƙatar kulawa. Matarka kalar larura ce, kullum a mashashara take, daga wannan sai wannan. Mikewa Fuad ya ce ni 'yar matata ta ishe ni, ɗayar ma da ya na samu na yi. Momi ta ce Fuad ni ce na raine ka, ka san ba zan cutar da kai ba. Kalli watan Yusra, yarinya ce wayayya a Turai ta rayuwa. Irinsu ce kalar ka. Fuad ya karɓi wayar Momi ya kalli Yusra, fara ce kar, amma ko kafar Rumaila bata kama ba a kyau. Da kyan sura, ya san ta ma a UK ba ta da tarbiyya ko kaɗan. Gaba ɗaya a Turai ta girma sai yanzu ta dawo Najeriya. Iyayenta ma ba su iya ba ta tarbiyya ba, suna da son shiga malamai. Wayar ya miƙa Momi ya ce ta yi Momi amma a ba wani a gidan nan ba ni ba. Na san ta ma yarinyar nan 'yar Kano ce. Momi ta ce haka ta ce min ita ma kun san juna. Za ta zo min nan ai za ta yi wata ɗaya a gidan nan.
Idan Allah ya yi kun saba shi kenan. Fuad ya ce kawai ya miƙe ya bar mata sashinta baki ɗaya. Mama ma ya je sun gaisa a wajen Umma, ya iske Anti Sama suka gaisa. Kwanciya ya dogo kujera yana latsa waya. Kira na ya shigo wayarsa, kashewa ya tare da kira na. Baba Jummai tana kusa da Fuad tana ta goge-goge tana satar kallon Fuad a hankali kamar mai kunkuni. Ta ce a duniya yaron nan yana burge ni, kuma ni da soyayya nake son samu wannan tsinanniyar ta ne shi. Hala ita ce yake kira. Umma ta ce Baba Jummai, zancen zuci kike yi haka ne? Haba dan Allah, meye damuwarki a duniya? An muku albashi da wurga, komai ana muku, zaki ci zaki sha. Ba duka ba zagi, mene na zancen zuci har za mu fara jin matsalar ki a fili? Samaha ta ce ke rabu da tsofaffin nan, ba godiyar Allah suka fiye yi ba. Tunda ba a tauye musu haƙi ba ai kenan, Allah ya gani. Idan kika sake ciwon zuciya ya kama ki a banza yanda tsufa ya kama ki haka, ke kika jiyo. Baba Jummai ta yi mukus, Allah ya sa ba su ji me take cewa ba. Sumi sumi ta tashi da mafara hannunta ta yi waje. Shi kuwa fara hankalinsa ma ya tafi kan wayar da na kira. Bayan na gaisar da shi na ce ka dawo daga ofis ne? Ya ce i, ina falon Umma. Na ce ka gaida ta za ta ji. Kin ci abinci? Na ce i. Da yawa? Na ce i. To me kika ci? Wake da shinkafa da salad da tumatir. Na warbaɗa magi da yaji. Amma dai kaɗan kika saka yaji ko? Iya ta ce kan na ci yaji da yawa, shi yasa ban sa da yawa ba. Amma baka ji yanda abincin yayi daɗi ba sosai. Da ma kana nan tare sai mu ci. Umma ita da Anti Sama suna ta jin wayar da muke yi da Fuad. Mamaki take yi yaushe ya fara soyayya da matarsa haka. Shi da yake nuna aji baya magana sai ya ga dama, yanzu gashi shine yake ta tambayoyi. Wayarsa yake yi yana ce min kin yi wanki? Na ce har ma na goge. Ki zuba kawai a wannan jakar take pink, idan na zo zan tafi da su. Matar kawo Haruna ta ƙone a hannu. Subhanallah ya furta. Na wani narke murya da shagwaba na ce wai iya ta ce na je dubiya. Shine na ce bari na faɗa maka. Ya furta sannan ya ce ki je tunda dubiya ce, amma da daddare kuma hijab har ƙasa zaki saka. Na ce to ai dama kar ki bi ta hanyar majalisar su Jauro, ki bi ta can bayan farin masallaci ta wajen bishiyar nan wace ranar nan da daddare muka tsaya a wajen. Na ce na gane, ko minti 5 zaki a gidan ki koma gida. Shagwaba na fara yi mishi na ce ni dai dan Allah minti 15. Ya ce to zai faɗi wata maganar sai ya tuna su Umma suna wajen kuma ya ji falon ya yi tsit. Mikewa yana dariya ya haye sama. Gadon Umma ya kwanta muka ci gaba da wayar har da cewa wai sai na yi mishi kiss. Haka na riƙa yi mishi a waya. Iya ashe ta fito daga ɗaki ta ce to cinye wayar ki huta. Nasara ya ƙera muku kun zama shashashe. Bature ya mai da ku wasu butanan. Ni ma tashi ne na koma ɗaki muka ci gaba da wayar mu. Sai da muka kusan awa 2 sannan muka haƙura lokacin magariba ta yi. Bayan na yi sallar isha sannan na je dubiya gidan kawo. Duk yanda Fuad ya ce na yi haka na yi, ban karya doka ba. Hajara da Joro soyayya ta ɓarke a tsakaninsu, wanda har ta amince ya kai kuɗin aure. Manya sun yi magana. Da na ji labarin ne mata murna. Jauro ba laifi kuma Lagos zai tafi da ita tunda a can yake aikinsa na ɗan sanda. Ko ba komai Hajara ta fi Saude da Rabi kyan hali. Ganin Hajara ita ma ta samu miji na kirki sai Saude da Rabi suka haɗe kai suka daina kula Hajara sosai sai sun ga dama, amma suna magana da juna kawai sabga Hajara suka daina shiga. Ina zaune a kicin ina bita karatun Alkur'ani ina girki sai ga Hajara ta shigo da sallama ita ɗaya. Hajara ma wankan tarwaɗa ce mai haske kuma Fulani mai kyau ga hanci. Allah ya taimake ta iya bata gida da ta ci ubanta yau. Da fara'a na ce Hajara 'yan mata. Murmushi ce ta ce ke wato kin zama matar aure. Na ce imana ai ku ne 'yan mata yanzu. Kujera na miƙa mata na ce zauna. Zama ta yi ta ce Rumaila dama zuwa ne ki yafe min abin da ne miki. Hankali ya shige ni gaskiya ba mu kyauta ba don Allah ki haƙuri. Na ce ba komai Hajara. Ni ba abin da kuka yi min ba na riƙe mutane ban riƙe ku da komai ba wallahi. Ni hakan ma na fi jin daɗin rayuwata ba wanda zai ɓata min rai.
Kuma kun sani ni ba komai ke damun rayuwata ba. Abu ɗaya kuka yi min idan na tuna ina jin haushi, ba zan ɓoye miki ba. Na farko sanda aka ce na yi cikin shege kuka dinga tsokana ta a gari, kuna sa yara suna yi min ihu. Haka kuma sanda kuka yi wa Afa wulakanci a gabana kuka dinga kiran shi da 'yar shila. Wannan abin shine kawai ya ɓata min rai. Ai ko ba komai mahaifina mahaifina ne. Mu yi wasa tare amma akan ba kwa ƙaunata kuka yi wa ubana mahaifina haka a gabana. A gaban baƙi su ne, duk da cewa Saude da Rabi sun fi ki laifi a wurina. Ido na ya ciko da hawaye na ce ba komai na yafe miki ya wuce, amma kar ku sa rai zan koma muna komai da ku kamar da can a baya, tunda har iyayenku ba zagin da ba su yi min ba. Gwara ma innarki har tuwo ta taɓa bani sau biyu, ba zan manta ba. Wannan ya nuna ba amana a tsakaninmu, ba ƙauna ta ƙawaye wanda muka taso tare amma kuka yi min haka. Kun ci albarkacin 'yan uwa musulmai. Ya kamata idan kaddara ta faɗa wa ɗan uwa musulmi ku taya shi da addu'a, amma ba ku riƙa yi min murna ba, kuna yi min wulaƙanci. Alhamdulillah gashi tun ba a je ko ina ba na gan ku a rana. A hankali zan sha kallo, bana son munafunci, kun sani ni tun asali bana gulma. Ki dage ki koyi zaman aure, ki koyi menene aure, ki san cewa aure ma ibada ne, ba wai dan iya jin daɗi ba. Idan kika san aure ibada ne, kaf zaki huta wa ranki. Zaki zauna da mijinki lafiya ko babu kuɗi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.